Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashin dankali. Babi na 8. Abin da suka guda shi ya faru. Su Usaina sun riga su. Ai kuwa Usaina har ta fara kwaɓa fuska alamun fara kuka. A guje suka riƙe su suna murna. Anti, yau baki yi Mufitahul Khairi ba. Malaminku ya tambaye mu ina kuka tafi. Gaban Kairi ya yi wani irin bugu. Sai ta ji tamkar Hassana tana tuhumar ta ne, ko kuma ta gane inda ta je. Lokaci ɗaya kuma sai ta ji kunyar yi wa yarinyar ƙarya. Hakan ne ya sa ta yin shiru. Me kuka ce masa? In ji Ma'u. Ni dai cewa ne Anti Kairi abinci ta tsaya ta dafa mana, ke kuma baki zo gidanmu ba. Sai Usaina ta ce ƙarya nake yi, wai wanka Anti Kairi za ta yi. To yanzu dai surutun ya isa. Ku je ku siyo cakulet na duka wancan kantin, ku yi sauri. Cewar Ma'u tare da damƙa musu 50. Nan take suka kwasa a guje. Me yasa na ga ranki a ɓace ne Kairi? Ma'u ta tambaya lokacin da suke zaune a ɗaki suna fuskantar juna. Haba Ma'u, ya za ka aikata saɓon Allah zuciyarka ta yi daɗi? Bayan haka kuma gaskiya Alhajin nan ya wahalar da ni. Kin ga irin abin da ya dinga yi kamar zai haɗiye ni? Tsohon banza. Ni wallahi na tsane shi, mummunar tsana. Ko ganinsa ba na fatan sake yi. Shi kuwa har wani cewa yake zai yi min komai. Ba zan yi kukan rashi ba matuƙar ina tare da shi. Ni bai san kullum addu'ata Allah ya bayyana mana mahaifinmu ba, mai jiɓantar lamarinmu ba. Shiru ta yi zuciyarta tana ci gaba da zafi. Ma'u ta ƙirga kuɗin da ta zube mata a cinya. Abin da kawai ta ce shi ne Allah ya kyauta. Amma wannan kuɗin in aka yi maneji ai za a yi kwana 2. Anya kuwa Ma'u, kin san fa akwai kuɗin tam na 'yan biyu, ga kuɗin wata na Islamiyya. Nan take suka hau kasafin kuɗin tam ɗin su Hassana 8,000, kuɗin watan su 2,000, da yake 500-500 suke biya. Ma'u ce ta kawo shawarar a siyi ƙaramin buhun shinkafa da katan ɗin taliya, galan ɗin kalanzir da galan ɗin mai. Ai da suka buga lissafi, abin da zai ragu a 20,000 1,000 ce da naira 10. Ita Ma'u turare ne rantsatse Auwal ya ba ta da kwalba biyu da man shafawa biyu, sai kuɗi naira 5,000. Komai ɗaya ta ɗauka ta ba Kairi ɗaya. Kuɗin kuma 5,000 ta danƙa ta haɗa da sauran huɗu, ɗayan da ta yi ragowa ta damƙa wa Kairi. Riƙe wannan a hannunki. Kin ga insha Allahu za mu kwana biyu ba wata matsala ko? Duk ƙoƙarin tsare hawayen da Kairi take, sai da suka fi ƙarfinta suka zubo. Ba zan ƙi karɓa ba Ma'u. Ke wace irin zuciya gare ki, ba kya son abinki, ba kya tunanin kanki, kowane lokaci mu kike tunani. Ba kya tunanin ni abin da na samu, ba kya. Ta rufe bakinta. A yau kam zuciyar Ma'u ta karye, duk irin kafiyarta. Hawaye na zuba a idanuwanta ta ce, ki daina tunanin komai Kairi. Allah ne ya haɗa zukatanmu, ni wallahi son ku nake fiye da yadda nake son kaina. Kowa ya fi ku, kowa baya tausaya muku. To ni akan me zan bi sahun masu raunin imani, masu son kansu, azzalumai da masu tozarta zumunci? Ina tare da ku wuya da daɗi, ba zan guje ku ba. Ba na so kina damuwa in na yi muku wani abu. Na fi so ki ɗauka mu biyar Ummi da Abba suka tafi suka bari. Sun ci kukansu sun ƙoshi. Kowacce idanuwanta ya yi ja. Kairi cikin dasasshiyar murya ta ce, Ma'u, rayuwarmu tana buƙatar addu'a. Wace irin addu'a za mu yi wa kanmu? Mu ci gaba da roƙon Allah ya bayyana Abba, don wallahi na yi miki alƙawarin. Matuƙar Abba ya dawo ni ma na daina abin da nake yi. Zan haƙura da ƙudurina na haifar ɗan zumunci. Sai dai ko da tsiya sai na koma gaban Ummata. Kairi ta dafa ƙirji. Kai Ma'u, yanzu sai ki tafi ki bar mu. Ba ta san lokacin da ta kama dariya ba. Kamar yau zan koma Kairi. Ita ma ba ta san lokacin da ta kama dariyar ba. Kin san Allah Ma'u, ji na yi kamar yau za ki tafi ki bar ni. Wai da mun shiga uku. Suka sake yin dariya. Duniya juyi-juyi, wai in ji kwaɗo da ya faɗa ruwan zafi. A ɓangaren Kairi kullum addu'a suke yi sai dai shiru. Har zuwa wannan lokacin babu ko labarin Malam Abubakar. Tun 'yan unguwan suna shigowa jifi-jifi suna yi musu jaje, har ta kai kowa ya ɗauke ƙafarsa. Sai in an ga Kairi a hanya ne wani sa'in tsegumi su tambaye ta. Oh Kairi, har yau dai babu labarin babanku. Da yake Kairi mai haƙuri ce sai takan ce i, amma muna nan muna addu'a.
Aimana kam da yake a tsaye take ranar da wani ya tambaye ta amsa ta ba shi da cewar, to ina ruwanka ko gulma. A ɓangaren Maryam kuwa wato Anty Mary babu sauyi, duk yadda ta faɗa babu ruwanta da 'ya'yan yayanta ciki ɗaya. Hakan ce ta ci gaba da gudana. Khairu ce mai gaishe ta kullum. Sai ko su Hassana tun tana matsawa Aimana har ta gaji ta sa mata ido, don ƙiri-ƙiri za ta ce wallahi ba za ta gaishe ta ba. Ba ta dace ba. Babu ruwanta da rayuwarsu, su ma kuma babu ruwansu da ita.
Kyakkyawar kyautar da Mary ke ba su ita ce Naira 20 da take ba wa 'yan biyu ranar da ta bushi iska ta ce kuɗin makaranta. Gagarumin sauyi a rayuwar Alhajin birni ko mu ce matashin dattijo yadda ya kira kansa, Alhaji Tasi'u Maliya. Ruhinsa da zuciyarsa sun tafi ga kwaɗayin mallakar yarinya Kairi, mallaka ta dindindin, amma fa ta hanyar shashanci. Ku ji son zuciya da rashin tsoron Allah. Yana da 'ya'ya kamar Kairi, da irin sama da ita ma, amma duk bai duba haka ba. Sai dai, ya manta yana maganar Bahaushe da ya ce, abin da ka shuka shi za ka girba. Tun yana yi wa Auwal waya a kan ya sada shi da Kairi har ta kai ga ya yi takakkiya ya je gidan da kansa. Haba Auwal, ya kake yi min yawo da hankali? Yarinyar nan fa ƙawar yarinyarka ce. Ya za a yi ka ce ba ka san inda take ba? Auwal kwantar da kai ya yi sosai domin Alhaji Tasi'u ubangidansa ne da yake amfana da hulɗa da shi sosai. Yana son hulɗarsu tare sai dai yadda yake jin daɗin mu'amala da Asma'u ba zai iya ƙetare dokarta ba. Domin ta yi masa rantsuwa matuƙar ya yi sanadin da Alhaji Tasi'u ya san inda Kairi take, ita kuma sun yanke mu'amala har abada. Ya san kuma sarai Asma'u a tsaye take, za ta aikata duk abin da ta faɗa, don shi kaɗai ya san irin wahalar da ya sha kafin ya samu kanta. Dogon huci ya ja bayan ya dawo daga duniyar tunani. Wallahi Alhaji ban san gidan su Kairi ba. Ni ban taɓa ganin ta ba sai ranar. Tabbas ƙawar Asma'u ce, sai dai ta sanar da ni wai a makaranta suka haɗu da ita. Ta san gidansu amma wai ita bata san nasu gidan ba. Ni dai Auwal na baka wuƙa da nama, matuƙar ka nemo min yarinyar nan, kwantenar atamfa da za a buɗe wannan satin sai ka ɗibi mai isarka. Na kamu da yawa ne Auwal, yarinyar ta yi min yadda nake mafarkin samu. Daga gida har bariki ban ji kamar ta ba. Kullum sai na yi mafarkinta, mu'amala ɗaya da na yi da ita ta zame min alaƙaƙai Auwal. Yaya zan yi ne? Ya ba Auwal haushi a zuciyarsa ya ce dube shi tsohon Najadu, duk barikin da ya yi shekara da shekaru yana bugawa har yau bai san Annabi ya faku ba. To ni dai in ta ni ne ka mutu mana, mun rage mugun iri. A fili kuwa cewa ya yi ka daɗa haƙuri Alhaji, zan sake lallaɓar Asma'u ko lambar wayar ta ce mu samu. Baki har kunne ya ce yauwa nawan, ita ma ka yi mata albishir ɗin Super Holland in dai ta bayar ko ta ba mu kwatancen inda za mu same ta. Shi kenan Alhaji zan yi ƙoƙari. Da haka ya lallaɓa shi a zuciyarsa yana cewa, yaushe zan gyara maka ni in yi wa kaina? Allah ya kiyaye. Abin ya zama tamkar ciwo a zuciyar Alhaji Tasi'u Maliya. Shin Ummul Khairi ƙaramar yarinya da bata san komai a wannan harka ba, kusan a ce shi kaɗai ya yi hidimarsa ya yi rawarsa, me ya kiɗima shi a tare da ita? Ƙaddara. Lamarin ya zame wa Auwal gaba kura baya siyaki. Duk lokacin da ya yi wa Asma'u zancen Kairi sai ya fuskanci hukunci mai tsanani, don a ranar ba za ta kula shi ba, dole ya tsuke bakinsa. Kullum sai lallaɓa Alhajin yake da 'yan dabaru. Shi kuwa Alhaji Tasi'u tamkar maye zuciyarsa ta kasa haƙura da Ummul Khairi. Yau da gobe kayan Allah. Malam Abubakar ya shiga wata na 8 da barin gida, a mace ko a raye, Allah kaɗai ya sani. Su kam yaran sam ba su haƙura ba, kullum tunaninsu da fatansu su buɗe ido su ga mahaifinsu. A rayuwarsu ta zama aljannar kare, abin nufi babu wuya babu daɗi. Iyakar mai taimaka musu a duk faɗin duniya Asma'u Alƙasim ce kaɗai. Sai ko Malam Hadi da wasu lokuta suke ban gishiri in baka manda, kan babu yacce za ta yi. To ya za ta yi tunda rayuwar ta zama daga ƙwauri sai gwiwa? Ƙwarai kuwa babu mai tausayin wani in ba ɗansa da matarsa ba. Kowa ma ya mutu matuƙar 'ya'yansa za su rayu. Rayuwa ta zama tamkar ƙasar kafirai, kai ko kafiran ma ai suna jin ƙan junansu. Shin wace lalacewa ta samu al'ummar Hausawa ko mu ce jama'ar Najeriya? Mai ya sa muka koma rayuwar kashin dankali? Fatan duk wanda ya samu dama ya danne na ƙasa da shi. Ɗan siyasa burinsa a zaɓe shi da zarar an rantsar da shi ya manta kowa. Masu zama a cikinmu kenan.
Masu tafiya Abuja kuwa sai dai in sun zo gida su bula mana ƙurar motarsu mai baƙin gilashi. Masu kuɗi burinsu talaka ya dawwama a talauci. Ma'aikatan gwamnati a ofisoshinsu ba su da aiki sai fashi da makami, abin nufi sata da tsinin biro. 'Yan kasuwa burinsu samun ƙazamar riba, ga kuma yin algus, baya ga maciya riba. Mu kanmu talakawan ba mu bar junanmu ba mun zauna lafiya. Daga hassada sai zunɗen juna. Malamai a makarantu burinsu su karɓi albashi ba tare da sun koyar da ɗaliban da aka ɗauke su domin karantarwar ba. Suna ganin sun samu ilimi kenan, sun haɗa tudun mun tsira. Ko a cikin rayuwar iyali maigida burinsa ya danne haƙƙin matarsa, ita ma matar ta baya ba in har ta samu wata ƙofa da za ta yi zalunci sai ta gwada, musamman in akwai 'ya'yan da ba nata ba a gidan. Burinta kullum ta cizguna musu, ta danne wani haƙƙi nasu. Likitoci a maja suke, ba sa zuwa da wuri su tashi da wuri, ga wulaƙanta marasa lafiya musamman in suka makara, kai ka ce su wahayin ilimi aka yi musu. Almajirai ma bara burinsa ya ga ya ƙasƙanta ya barato abinci, a ƙwace, ƙila ma har da duka. Abin kunya limamin masallaci in har da wani kaso da yake shigowa masallacin sai sun yi rubda-ciki a kai. Kai Allah ya kyauta. Shin rayuwar Najeriya ina za mu ne? Allah ya kyauta. A wannan lokaci Ummul Khairu karatu ya yi zafi, domin suna gab da fara jarrabawa ita da Ma'u. Za su yi NECO da WAEC. Ga watan azumi yana gab da kamawa, ga Babu da ta yi wa su Khairu ƙawanya. Dosowar azumin nan ya fi ɗaga wa Khairu hankali. Mai za su ci da azumi, mai za ta ɗinka wa yaran da sallah? Shin duk babinsu za ta kula Malam Hadi da azumin ne? Ba zai yiwu ba, ita ce amsar da ta ba wa kanta. To yaya za ta yi? Dogon lokaci tana tunani Asma'u da Aimana suka shigo gidan daga gidan kitso. Kasancewar ranar Juma'a 'yan biyu sun je lesson. To sarkin tunani me kuma ake tunawa? Ma'u ta ce lokacin da ta zauna gefenta. Cikin yanayin karaya ta mai da hankalinta gare ta. Dama jiran ki nake Ma'u, wai ya zan yi da rayuwata ne? Me kuma ya faru? Ki duba, azumi ke gabato mu Ma'u. Ba mu da komai ga shi babu wuya azumi ya wuce. Haka yaran nan za su yi sallah? Ni wallahi ba na ta tawa. Yaran nan kawai nake ji. Kin ga dai ba zan kula Malam Hadi a cikin azumi ba. Yanzu ya zan yi? Ki ci gaba da haƙuri Khairu, ni ma wallahi ba ni da kuɗi. Mun yi faɗa da Auwal a kan yawan maganar ki da yake yi min, wai Alhaji Tasi'u ya dame shi. Amma dai yanzu tunda haka ta taso gobe tunda ba makaranta, sai mu shirya mu je kasuwa mu same shi. Na san ba zai yi fushi ba, sai mu samo musu atamfa a shagonsa ko? To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.